Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin shirinmu na Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Inda a koda yaushe wannan shirin na shahara wajen gan zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da tattaunawa da duk wani wanda sunan sa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da babban dila masu hada-hadar harkar taki a jihar Kano, inda za mu ji sunan shi daga bakin shi. Ranka daɗe, za mu so mu ji cikakken sunanka da ma sunan kamfani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adamu Umar Yaro, ciyaman na Guarantee Fertilizer wadda muke nan Dawakin Kudu, Maiduguri Road, Rijiyar Gwangwan.
Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen, kamar yadda muka ji sunanka da sunan.
To, ai tarihi, in ana maganan tarihi, abu ne wadda yake da tsawo, sai dai a takaita a faɗi wasu abubuwa wadda suke a taƙaice. Amma in aka fara baki tarihi daga nan, ai sai har rana ta faɗi ta kuma faɗuwa ba a kammala tarihi ba. Ni dai asali ɗan kasuwa ne, kuma kasuwancin nan mun gaje shi ne tun iyaye da kakanni. Muna harkoki na kasuwa. Asali dai ni mutumin Yobe ne, Potiskum. Tun daga can muna kasuwa, muna harkoki da yawa, irin kamar harkokin kayan noma. Dama shine harkoki wadda muka kware a kai, wadda muka tashi a kai. Tun lokacin taki ma ba a sai da shi a kamfaninnika, sai dai gwamnati ta kawo ta raba a 'yan siyasa, mu kuma 'yan kasuwa mu saya a hannun 'yan siyasa, har aka zo aka samu ci gaba. Yanzu taki ya riga ya baza ko'ina. A asali dai mu mun fara kasuwa ne daga ƙasa. Misali, shaguna ne da mu, muna kasawa ɗaɗɗaya muna sayarwa manoma. Aka samu ci gaba, muka fara kawo mota-mota muna rabawa 'yan kasuwa suna sayarwa. Aka samu ci gaba, muka zo muka kuma shiga harkan production, aka sake samun ci gaba, muka zo muka shiga PFA, wanda yanzu haka muke kai. So yanzu haka production muke. Production ɗin nan kuma muna yin sa ne mu siyarwa 'yan kasuwa da gwamnati da manoma, dukansu kwastomominmu ne. Kuma asalin production ɗin ya samo asali ne yanzu yadda muke samun raw materials, gwamnati ce take shigo da raw materials ta sayar mana a mu manya-manyan kamfaninnika, mu kuma mu production mu sayarwa agro dealers, su kuma su sayarwa farmers, ko mu sayarwa 'yan kasuwa masu kasawa a kasuwa, su kuma su sayarwa farmers wadda suke noma-nome. So ala ayyi halin, an samu canje-canje, kuma dama haka rayuwa take tafiya, kowane lokaci ana samun canji, musamman aka samu canjin gwamnati. Wancan gwamnatin baya an zo da tsarin wannan PFA, ana ba da subsidy a taki. Misali, yanzu in aka yi estimate taki zai tashi a 20,000, to kusan gwamnati za ta biya kusan kashi 2 cikin 3, sai ka ga an sayar wa manoma takin bai wuce naira 7,000 ba. So aka zo aka samu canji tun a wancan gwamnatin, aka zo aka cire wannan subsidy. Daga nan dai kaya daga 10,000 ya tafi 15,000, ya tafi 20,000, ya tafi dubu, yanzu gashi nan har ana maganan wajen 40,000 da wani abu, 15 15. So saboda haka abin da manoma suke kuka da shi a halin yanzu da ake ciki shine takin ya ɗan yi tsada, sakamakon yadda amfanin gona ya ɗan yi sauƙi a ko'ina. Yanzu sai ka sai da buhu 2 na masara, in ka sai taki buhu 1, to 'yan canji ne za su rage. So wannan ya ɗan rage wa manoman ƙarfin gwiwa. In ka kula yanzu za ka ga a masu noman rani wanda da yanzu haka kusan za ka ga ba masaka tsinke ma, ana ta hada-hada, ana lodi, ana fita da shi kasuwannin ƙauye, ana kaiwa da sauransu da sauransu. To amma kasancewar manoman ba su ɗan ji daɗin karan da aka yi ba, so shi yasa aka ɗan samu tseko Na tafiyan kasuwannin kayan gona da taki da maganin ƙwari da su injina sprayer da injin ban ruwa, haƙiƙa an samu naƙasin kasuwar sosai. Yanzu kasuwar ba ta tafiya kamar yadda dai za a ce a watannin baya. Kuma dama shi sauƙi kan kowa yana son sa, ana so a samu sauƙi. To amma ya kamata a ce an samu sauƙin taki yadda aka samu sauƙin kayan gona. To a ce yanzu misali mutum zai sai da buhu ɗaya na masara, ya sai buhu ɗaya na taki, ko sai da buhu ɗaya na gero, ya sai buhu ɗaya na taki. To kaga wannan zai ƙarfafa wa manomin gwiwa. Duk da dai kullum ana kwaɗaita mana cewar gwamnati tana iya ƙoƙarinta yadda za a yi a samo canji, kuma akwai program program da yawa a NADF da sauransu, da Ministry of Agri, Bank of Agri, da aka gwamnati ta ware wasu kuɗi ta bayar da zumman za a tallafa wa manoma. To wayannan abubuwa dai muna nan muna saurare mu ga ta ina za a fara kawo canji, tunda ala ayyi halin dai harkar kayan abinci dole ya zama gwamnati tana ciki. Duk lokacin da aka ce babu gwamnati akan harkar taki da harkan injin ban ruwa, harkan feshi kayan gona, to duk da cewa dai yanzu an ɗan samu ƙarancin subsidy ɗin akan kowane abubuwa ma, sakamakon yadda aka tsinci ƙasar a ciki na matsalar tattalin arzikin ƙasa, wadda shi ya generating duka waɗannan abubuwan. Amma kullum ana ƙarfafa wa mutane gwiwa cewar ana samun ci gaba, kuma in Allah ya yarda zuwa gaba kaɗan za a samu sauƙi na kowane abubuwa ma, insha Allah.
Ranka ya daɗe, in muka dawo kamfanin nan, wane ci gaba da nasarori wannan kamfani ya samu tun?
Ala ayyi halin mun samu ci gaba sosai da nasarori, kamar yadda na gaya miki cewar mu dai 'yan kasuwa ne wanda muka fara tun daga kasawa buhu-buhu, kuma mun yi fatauci zuwa gurare da yawa, wanda in aka baki labarin wasu abubuwan ma, wasu guraren da muka je kasuwanci, wasu guraren da muka je sayan kaya, in wani ne ma zai ce ya haƙura da neman kuɗin saboda tsabagen wahala da aka sha. To amma kullum in ka sha wahala kuma kai nasara, to alhamdulillah, dama haka ake so. Saboda so da yawa za ka sha wahalan ma baka yi nasara ba. So mu yanzu da muka taso muka sayo da buhu ɗaya, muka sake tsintan kanmu a muna sayo mota mota, muka tsinci kanmu muna shiga kamfani mu je mu biya kaya, har muka kawo wannan matsayi na production, ai sai mu ƙara yi wa Allah godiya, iyaka nasara kenan.
Me ya fi kawo muku ƙalubale koma baya?
So abin da ya fi kawo mana ƙalubale shine matsaloli dai da ake samu irin na hauhawan kaya da kuma saukansa. Kusan ba mu da standard price, kuma wannan abu ne wanda ya shafi dukkan abubuwa da suke ƙasar nan. Yanzu nan zaka ji abu ana sai da shi 10,000, yanzu nan zaka zo saya ka ji an ce ya koma 15,000. Kuma yanda yanzu ake fama da ƙarancin mai, ana sayarwa naira 900, yanzu an wayi gari ana sayarwa 1,300. To irin wayannan abubuwan abubuwa ne wanda suke kawo ƙalubale a kasuwanci. Sannan ƙarancin tallafin gwamnati. Duk ɗan kasuwan da ka gan shi yanzu, to fa shi ya yi ƙoƙari ya haɗa gabar, ya haɗa yamma, ya yunƙura, ya kawo da taimakon Allah, ya kawo ci gaba. Amma yanzu majority ana yi, ba wai ba a yi ba, amma dai bai wadata yadda har mutane za su san cewar eh, gwamnati tana kawo tallafi sosai a cikin harkokin kasuwa. Za a zo a same ka a ce meye matsalolinka, a kawo maka yadda za a yi a samu mafita. To duk irin waɗannan abubuwa sun ɗan yi ƙaranci a ƙasar nan yanzu. Amma dai abin da muke fata shine a samu ci gaba.
Ranka ya daɗe, aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kamfani?
Ai tsakanin leburori dai da ma'aikata da muke da su, da wannan kamfanin namu da wancan kamfanin, muna da mutum sama da 100, mutum 120 wadda suke aiki a nan.
To ranka ya daɗe, ya kake ganin a ce gwamnati za ta rinƙa duba ire-iren ku, tana ba ku wani tallafi ko da na rance ne? Shin kana ganin abin zai fi haka?
Eh, sosai ma kuwa. Duk da ma dai mu ana ɗan samun tallafi, misali yanzu in kana da abin nan za ka iya ba da kamar bank guarantee da sauransu irin wannan. To su ma duk tallafi ne, amma dai ba zai yiwu a ce kamar yadda gwamnati za ta zo Ta ji mu matsalolinmu shine a samu sauƙin raw materials. Idan gwamnati za ta yi tallafi, to ta ba da tallafin a cikin subsidy a cikin materials ɗin da ake shigowa da shi. Saboda
Kira kake da shi ga mahukunta?
To dama dai harka ce ta gwamnati, kuma suna nan suna ƙoƙari a kai, suna negotiating da ƙasashen da ake kawo na raw materials, suna ƙoƙari, sun dai mana alkawarin cewar nan da zuwa wani lokaci za a iya samun sauƙin abubuwa. Kuma duk lokacin da aka samu sauƙin abubuwan nan, to manoma za su gani a ƙasa, tunda ko yanzu muna ƙoƙari saboda ganin yadda kayan gonan yake sauƙi, muke haƙura da riba ƙalilan saboda dai faranta wa manoma, saboda su ɗin ai su ɗe abokanan tafiya, mu ne abokanan tafiyansu.
To ya yanayin hada-hadar kasuwancin, shin yana da season ko ya abu ne?
Eh, yana da season, amma dai yanzu kin san ala ayyi halin tun da noma in ba kamar wannan crisis ɗin da aka samu ba ma, ai noma ya riga ya zama rani da damana ake yin sa yanzu. Zaka ga akwai na rani, akwai na damana, akwai alkama. In an girbe alkama za a shuka shinkafa, in an girbe shinkafa za a shuka su tumatiri, in an shuka su tumatiri da su albasa, lokacin damana ya zo za a yi na damana. Haka ake tafiya. Alhamdulillah, yanzu an samu ci gaba sosai akan harkar noma, ba kamar da ba. Shi yasa muke so gwamnati ta ƙarfafa wa mu kanmu da manoma, a ƙarfafa mana gwiwa yadda za a kawo taimako cikin abin, a taimaki manoman da mu gaba ɗaya, yadda za a ɗaure ya zama komai da komai a ce ana yin sa intact ba tare da wani samun tsaiko ba.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe wane kira kake da shi ga manoma duba ga rani ya taho, wasu sun karaya, wasu suna cewa sun daina?
Abin da nake nuna wa manoma shine kar su karaya. Duk mutumin da yake yin harka, duk yadda abu ya zo, kai bi system ɗin ya zama ana yi da kai kana yi. Ko da misali yanzu in kana hekta 10, sai ka dawo kai hekta 5. Hekta 5 ɗin nan sai ka duba ka ga ƙanana ƙananan. Misali yanzu an ɗan samu ci gaba, kamar yanzu ba sai an sai mai a janareto ba. Janareto akwai na sola, za ka saya ka yi amfani da shi. To shi kansa mai yana ƙara wa kayan kuɗi. So janareto da solar generator da aka samu ya ƙara kawo sauƙi akan harka, saboda idan ba su yi noman ba, to abincin kuma zai zo ya fi ƙarfinmu, saboda shi abincin waje dama an kawo shi ne saboda a sassauta kayayyakin noman, amfanin gonan, saboda wani tsada da aka samu wanda ya wuce hankalin mutane. Kuma ba wai za a ci gaba da shigowa da shi ba ne. Gwamnati ta tsaye da abin da take shigowa da shi daga yanzu. Saboda haka duk wani mutumin da ya noma nan gaba zai ci ribar abin kuma zai amfana. Salamu.
A ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani, duba da cewa wannan kamfani sananne ne.
Eh, ai mu kamfaninmu na Guarantee Fertilizer kamfani ne wadda aka san shi a sassa ko ina, kuma mukan yi kaya wadda yake da inganci, kuma manomanmu da 'yan kasuwanmu kowa yana jin daɗin hada-hada da mu. Fatanmu dai shine a samu sauƙi raw materials ɗin, saboda mu ma mu ƙara sauƙaƙa wa mutane yadda kowa zai samu abin cikin sauƙi.
Wani taki da kuke a wannan kamfani?
Yanayin takin da muke yi, muna yin 27 13 13, muna yin 15 15, muna yin 20 10 10, muna yin 20 10 5. So da kuma sauran wasu product wanda shi kuma wannan ya danganta daga kai kake so a maka product kaza, duka wannan muna yin sa.
Me burinka na samar da wannan kamfani musamman a nan Kano?
Ai saboda shi kasan Kano cibiya ce ta hada-hadan jama'a, kuma cibiya ce ta kasuwanci. Duk wani ɗan kasuwa da yake arewa, to burinsa shine ya zo ya bunƙasa harkokinsa a Kano. Abin da muke fata nan gaba gwamnati za ta ba mu dama mu kanmu mu fita waje mu je mu shigo da wannan raw materials ɗin ta yadda za a iya samu sauƙi, ko kuma ita gwamnatin ta kawo mana hanyoyi, ta tallafa mana yadda za mu yi mu kawo kayan da yawa yadda za a yi a samu sauƙi. Wannan shine abin da muke fata gwamnati ta yi mana.
Ga mai sha'awar mu'amala da kamfani, kuma iya gida Najeriya kuke ne?
Ai muna kai kaya irin su Burkina Faso, muna kaiwa irin su Nijar, muna kaiwa irin su Ghana, duka muna kai product ɗinmu. Kin san Najeriya ai uwa ce ga Afirka. Abubuwa da yawa daga nan ake shiga da su sauran gurare. Yanzu kamar NPK 20 10 10, 15 15, gwamnatin Nijar ma takan zuwa Najeriya ta sai kaya a hannunmu, ta je ta ba wa manomanta kuma su yi amfani da shi saboda jin daɗin kayan da muke bugawa.
To ranka ya daɗe, ga wanda yake sha'awar mu'amala da wannan kamfani, wala Allah ya ga interview nan.
Akwai hanyar da zai bi don samun ku?
To, a hanyar da za a bi saboda samun mu, za a iya zuwa nan branch ɗinmu na nan Rijiyar Gwangwan, Dawakin Kudu, nan Maiduguri Road, wadda yake kan titin Wudil, ko kuma a tuntuɓe mu ta lamba 080 36 27 74 46, watan 0 babu 0 0 8 0 3 3 6 2 7 7 4 4 6, shine lamban wayanmu.
Masu kallo da sauraro, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa da ciyama na kamfanin Guarantee Fertilizer, inda suke hada-hadar harkar taki a wannan wuri na
Rijiyar Gwangwan.
Rijiyar Gwangwan. Ga mai sha'awar mu'amala da su, suna da farashi mai sauƙi da kuma aminci.
Sosai ma kuwa, muna da kaya mai sauƙi kuma da aminci, wadda duk wadda ka sai kayan mu ka je ka zuba, to za ka ga biyan buƙata insha Allah. Assalamu alaikum.
Ba iya nan Najeriya suke dealing da kwastoma ma, duka ƙasashen da suke Afirka insha Allah za ku same su cikin aminci da kwanciyar hankali a lambobin da kuka ji daga bakin mai girma ciyaman. Ranka ya daɗe, mun gode.
Insha Allah.